محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Menene hukuncin cin amanar maraya? Da zarar na samu juna biyu sai mijina ya daina mu'amala aure da ni. Hakan daidai ne a shari'a?
In ya ce to ni gaskiya ina ga tana da cikin nan kuma a zo ana saduwa da ita kamar ba a tausaya mata ba. Sai ya ce to ai ba ta buƙatar tausayin tunda tana buƙata a haka. Ko? In kuma ya ce likita ne, wane likita ya gaya maka ko saboda me yasa ya gaya maka haka?
Ana bi na azumi na shekaru da yawa da na sha saboda larurar ciki, ban san adadinsu ba, yaya zan yi? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Yau ma kamar kullum malam zai fara ne da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa yi kamar yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah malam zai koya mana addu'ar da matafiyi zai yi a lokacin asuba da kuma lokacin da ya sauka a wani masauki ko kuma idan yana kan hanyarsa ta dawowa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A wannan littafi na Hisnul Muslim min Azkaril Kitabu wa Sunna, wanda muke koyan zikirori da addu'o'i da ladubba wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya koyar, babi na 103 da 104 da 105 duk dai ci gaba ne da addu'o'in matafiyi. Idan matafiyi asuba ta yi masa a guri yana halin tafiya, to sai wannan addu'a kamar ta zuwa cikin Sahihu Muslim: Samma'a sami'un bihamdillah wa husni bala'ihi alaina, rabbana sahibna wa afdil alaina a'izan billahi minan nari. Sai ya ce samma'a sami'un bihamdillah, mai shaida ya ba da shaida da yabonmu ga Allah, wa husni bala'ihi alaina, da kuma kyakkyawan jarabawar da Allah yake mana. Rabbana sahibna, Allah ka aboce mu, ma'ana Allah ka zama mai kare mu, wa afdil alaina, kai mana falala, a'izan billahi minan nari, muna neman tsarin Allah daga wuta. Da wannan shine abin da mutum zai faɗa a lokacin da asuba ta yi masa. Samma a sami'un ɗin nan shine ai shahida shahidun ala hamdina lillahi ala ni'amihi wa husni bala'ihi. Wato mai shaida ya ba da shaida a bisa yaban da muka wa Allah akan ni'imominsa da kuma kyakkyawan jarabawar da ya mana. Samma a sami'un ai ballaga sami'u ƙauli, wato mai ji ya jiyar da magana ta ga waninsa da jin wannan addu'a da na yi a lokacin wato asuba. Du'a'u iza nazala manzilan fi safarin aw ghairihi. Addu'an da mutum zai in ya sauka a hotel ko ya sauka a masaukinsa a lokacin tafiya, saboda neman tsari da ɗakin da ka sauka ko akwai wani abu mai cutarwa. Bayan duka yi leƙe-leƙen ka su ƙarƙashin gado, ƙarƙashin kwaba, duka wani guri ka lalleƙa, ka tabbatar cewa inda zaka kwanta ɗin ba wani abu mai hatsari a ɓoye. To sai kuma ka karanta wannan addu'a: uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Muslim ya rawaito wannan hadisi na wannan addu'a da zaka yi a masauki, haka ba gurin ba abin da zai cuce ka da izinin Allah. Na wannan kuma idan ka kamo hanyar dawowa gida, zikirin ruju'i min safar, yukabbiru ala kulli sharafin thalasa takbiratin. In ka zo tudu ka dinga yin kabbara sau uku. Summa yaqulu, sannan shi matafiyi ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna, sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahdahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta waɗannan addu'o'i idan ya dawo daga yaƙi ko aikin haji, kamar yadda ya zo a ruwayan Bukhari da Muslim. Ya ce babu an bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Mulki duka nasa ne, yabo duka ya tabbata a gare shi. Mai iko ne akan komai. Mun komo, mun tuba, mun bauta wa Allah, ko muna yabo ga Allah. Allah ya cika wa bawansa alkawarin da ya masa, kuma ya taimaki bawansa, kuma ya karya bataliya shi kaɗai. Wannan shine addu'ar da Annabi yake yi ko zikirin da Annabi yake in ya dawo daga tafiya.
Na'am.
Allah ya sa matafiyanmu duk inda suka yi tafiya su je lafiya, su dawo lafiya, su tarar da iyalansu lafiya.
Amin. Allah ya amsa addu'o'inmu, amin ya hayyu ya qayyum. Akramukallah, Allah ya saka da alkhairi, amin. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Usman Ahmad da ke Hotoro a Kano. Yace malam, mata ne guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗaya tana da jika, ɗaya kuma tana da ɗa. Yace to za a iya haɗa su aure? Sannan kuma da Allah wace addu'a ake karantawa idan liman ya yi shiru a tsakiyar huɗuba?
To mata ne guda biyu, me alaƙa su matan?
Ya ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ɗaya tana da ‘ya, ɗaya kuma na da jika.
Eh, ba komai, za a iya haɗa su. Dama za su ‘ya'yansu za su iya yin aure. Sannan kuma jikokinsu ma suna iya yin aure. Sannan jika ɗaya na iya auren ɗaya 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 ɗaya, tunda ma ya halatta a aure ya ko balle jika? Ya halatta tunda ‘yar uwan mahaifinka ko ɗan uwan mahaifinka ko ‘yar uwan mahaifiyarka ko ɗan uwan mahaifiyarka in ya haifi ɗa kana da ‘ya za su iya aure.
Haka.
Su ake kira ‘yan mazazar ko ‘yan matazar ko ‘yan namiji da ‘yan mace. Kamar yadda aka kenan tsakanin Sayyidina Ali da Fatima.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya yake ga Sayyidina Ali. Domin da baban Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi da baban Sayyidina Ali Abu Talib, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sunan mahaifinsu Abdul Muttalib, sunan mahaifiyarsu Fatimatu binti Amr. Kaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ya zama da Sayyidina Ali da manzon Allah sun zama ‘yan mazazar. Kaga kenan da ɗaya mace ne za su iya aure. To kuma da manzon Allah ya haifi ya, sai Sayyidina Ali ya aure ta. In ka duba matsayi kamar ya take ga Sayyidina Ali. Amma kuma ya halatta ya aure ta tunda ba shi ya haife ta ba, ‘yar ɗan uwansa ne da suke uba Yawa da suke ‘yan mazazar.
Da suke ‘yan mazazar.
To irin wannan ya halatta.
Akramkallah, wannan kuma ya ce akwai wata niyya ta musamman da ake yi idan mutum zai yi sallar ƙasaru?
Niyya kawai a zuciyarka za ka yi sallah kuma ƙasaru ce, ya isa. Kai niyya a zuciyarka cewa za ka yi sallah kuma ka san ƙasaru ce. Da wasu na cewa sai sun ɗauko niyyar ƙasaru tun daga gida. Za ga mutum kun haɗu da shi a hanya cewa zo mu ƙasar, ya ce wallahi na manta ban ɗauko ba. Shi ya ɗauka sai ka yi niyya tun daga gida cewa za ka yi ƙasaru. Ai dalilin yin ƙasarin ake duba, me dalilin yin ƙasaru? Tafiya, kuma ga kana halin tafiya.
Haka.
Tun da dalili ya samu kuma sai an jira wani abu daban.
Ba bayani. Wannan ya ce malam, menene matsayin mata wajen zuwa sallar Juma'a?
Asali mata ba a wajabta musu zuwa sallar Juma'a ba, amma idan sun je Juma'a ta yi, musamman kuma in sun kiyaye dokokin zuwa sallah, ba tabarruji, sannan kuma ya zama gurinsu daban. Domin akwai matar da ta ce ita kullum sai ta je sallar Juma'a a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta hanya haka ne ma ta haddace suratu Qaf. Ta ce yawan karanta ta da annabi yake akan mumbari yana sa ta a cikin huɗuba. Wato ita sura gaba ɗaya sai annabi ya huɗuba da ita. Kaga kenan huɗuba za ta iya zama ayoyin Alkur'ani kaɗai za ka karanta mutane sai ka fassara musu ka gama musu huɗuba. Ba sai ka yi ta musu wani dogon larabci. To ashe kenan kaga mata suna iya zuwa sallar Juma'a, in ko ba su je ba suka yi azahar ɗinsu a gida shi kenan.
Daga Khalifa Abbas Rafi da ke Gulma a jihar Kebbi, ya ce malam, menene hukuncin cin amanar maraya?
To cin amana kace kai ma kuma ka sa maraya. Ai cin amana ga kowa ma haramun ne, to balle kuma a ce ga maraya. Wannan ai ba ma sai an tambayi hukuncin ba, hukuncin a fili yake. Cewa Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Allah ta'ala ya ce kada ku ci dukiyarsu tare da dukiyarku. Lalle wannan wani gingime man sabo ne. Kuma ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Lalle masu cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Suna cin wuta ne a cikinsu, kuma wasa yaslauna sa'ira, kuma za su shiga wutar sa'ira. Haka hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa. Aka ce ya Rasulallah ina suke? Ya ce na ɗaya haɗa Allah da abokin tarayya. Na biyu bayan haɗa Allah da abokin tarayya ce sai tsafi. Na uku kisan kai ba tare da haƙƙin shari'a ba. Na huɗu sai ya ce cin kuɗin ruwa. Na biyar sai ya ce cin dukiyar maraya. Kaga kenan a cikin gaggagaggan zunubai cin dukiyar maraya ya zo shine na biyar. Kaga ya kamata a yi taka tsantsan da wato cin dukiyar marayu domin abu ne mai hatsari. In an baka amanar maraya ka tsaya ka kula sosai, ka ba shi haƙƙinsa, ka kuma kiyaye domin akwai hatsari. Kuma annabi ya ce uharriju Alaikum haqqad da'ifaini ko malal da'ifaini almar'a wal yatim. Ina muku wasiya da ku nisanci haƙoƙin mutum biyu masu rauni, shine da yaro maraya da ko mace. Kada ka cuci yaro, kada kuma ka cuci mace. Waɗannan suna da rauni, mai ɗaukan musu fansa sai Allah. Allah shi zai ɗaukan musu fansa, Allah shi zai shiga cikin lamarinsu ga wanda ya cuce su.
Tambaya ta gaba mun same ta ne daga Ruqayya BK kamar yadda ta rubuta. Ta ce ana binta azumi na shekaru da yawa da ita kanta bata san adadinsu ba, wanda ta sha saboda larurar ciki. Ta ce malam, yaya za ta yi?
To ai ko da baki san adadinsu ba, za ki iya kardado ko ki tsinkayo ko ki tsammano cewa kina zaton za su kai kaza. To wannan zaton akai za ki gina, tunda yaƙini in ya gagara sai a koma zato mai ƙarfi. To akai za ki gina cewa ina jin ba za su ƙasa da kaza ba ko ba za su yi sama da kaza ba. To wannan adadin shi za ki ɗauka, sai ki ƙoƙari ki yi su, ki sauke nauyi.
Ta ce dama saboda larurar ciki ne, to rama su za ta yi ko ciyarwa?
Asali dama ramuwa ake yi, sai in akwai wani dalili da ba za a iya rama ba sai a yi ciyarwa.
Akramakallah, tambayar mu ta gaba kuma an aiko mana ita ne ta shafinmu na WhatsApp.
Assalamu alaikum. Allah gafarta malam, da Allah tambaya ta shine mutum ne yana bin wani bashi da kuɗi. So babu shaidu tsakanin su. Sai Allah ya sa wanda aka karɓi kuɗin wurin shi ya zo ya rasu. Shi kuma wanda ake bi bashi bai biya kuɗin ba. Haka dai har shi ma mutuwa ta ta riske shi ba tare da biya wannan kuɗin ba. To Allah gafarta malam, a lahira shin hakkin na wanda ya ara kuɗin ne tun asali ko na magadan shi ne waɗanda ya bari? Na gode ƙwarai, Allah ya gafarta malam.
To wannan tambaya taka ta nuna mana hikimar da ta sa Allah Ta'ala ya yi umarni da a dinga rubuta bashi. Kuma malamai sun kasa bashi ta hanyar karɓansa kashi uku. Akwai bashi da rubutu da shaidu da yawan kuɗin da lokacin kawowa. Akwai bashi da jingina, akwai ko bashi da amana. To kai a cikin kaso ukun nan, tunda babu rubutu babu jingina, ya zamo bashi da amana. Shi kuma bai kiyaye amanar ba. Idan mutum ya mutu yana bin wani bashi, shi wanda ake bi bashin ba shi ya fara mutuwa ba, mai bin bashin ne ya mutu. To kaga bayan mutuwar mutum, dukiyarsa gaba ɗaya ta koma ta magada. Shi kuma tunda ya san da mutuwarsa kuma ya san yana bin sa bashi, ya kamata ya zo ya kawo wa magadan nan kuɗin nan, ko kuma ya gaya wa magadan nan, ko shi ya gaya wa nasa magadan cewa wane yana bi na bashi, in na mutu ku biya bashin kafin ku raba gado. Ko kuma ya gaya wa su waɗanda nasu mamacin ya rasu cewa babanku yana bi na bashi. To kaga yanzu bashin ba na wanda ya mutum ba ne, tunda bayan mutuwa dukiyarsa duk ta zama kayan gado. Yanzu wannan ya ci dukiyar marayu ne, ya ɓoye dukiyar marayu ne, ya ƙi bayyana dukiyar marayu ne da take kansa. Da haka hatsarin ya ma fi a ce uban da yake bin sa bashi. Tunda yanzu dukiyar marayu ce ta bashi da bai bayyana ta ba har ya mutu da ita a kansa. Idan ‘'ya'yansa suna da bayani shikenan, ba su da bayani, ranar lahira za a tuhume shi da danne ko da ɓoye ko da rashin bayani akan dukiyar marayu da take kansa wanda ya shiru ya mutu da ita a kansa.
Masha Allah. Akaramakalla, wannan ta ce da zarar ta samu juna biyu sai mijinta ya daina mu'amala aure da ita. Ta ce hakan daidai ne a shari'a?
To ta fuskar lafiya yake daina mu'amala da ita, ko ko ta fuskar tausayi, ko ko ta fuskar likitanci? Waye ce masa ba a yi, ko ko fushi ya da ita akan ta samu ciki? To kaga ai sai mun san fuskar da ta sa ya daina din, sannan za mu yi hukunci.
Abin ya nuna cewa da ya zama al'ada duk sanda ta samu cikin ne haka ma yake.
To ai hakan ne yasa muka yi tambayar dalilin, meye dalilin? Kaga dalili ba za a yi masa hukunci ba sai an tambaye shi. In ya ce to ni gaskiya ina ga tana da cikin nan kuma a zo ana saduwa da ita kamar ba a tausaya mata ba. Sai a ce to ai ba ta buƙatar tausayin tunda tana buƙata haka. Ko? Ko kuma ya ce a'a, ni kawai aƙida ta ce nake ga haka, sai a ce to aƙidar wa ya koya maka ita? In kuma ya ce likita ne, wane likita ya gaya maka ko saboda me yasa ya gaya maka haka? To kaga dole ba za a yi hukunci guda ɗaya ba sai an ji daga bakinsa. Amma dai tunda tana cutuwa da rashin saduwar, kaga kenan ashe ba saduwan ne zai cuce ta ba, rashin saduwan ne yake cutar ta. To kaga kuma dole a bata haƙƙinta.
Daga Ukashatu Nasiru Inkiya ɗan Chadi ya ce ya manta da wata sallar isha'i bai yi ba har sai bayan kwana 3 sannan ya tuna.
Yaya zai?
Sai ya yi ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya bacci ga barin sallah ko ya manta ta bai yi ba, in ya tuno ya yi, ba shi da wata kafara sai haka.
Wannan kuma ya ce ina yawan yin mafarkin an tsere min da raka'a ɗaya a sallah ko raka'a biyu. Me hakan yake nunawa?
Duba za ka ga hakan ne ana tsere maka ɗin sai ka gyara. Ko ba a tsere maka sai ka ƙara dagewa ka kula da sallah.
Lauratu Abubakar daga jihar Kebbi ta ce mijina ya sa an yi min allurar dakatar da haihuwa. Bayan kwana kaɗan kuma sai Allah ya masa rasuwa. A watan farko ban yi jini ba, sai a wata na biyu da na uku da na huɗu. Yaya takabata take?
Ai takaba ba da jini ake yi ba. Wata 4 ake da kwana 10 idan ba ciki. Ko kin yi jini ko biki jini ban kika yi wata 4 da kwana 10 kin gama takaba. Ba da jini ake lissafin takaba ba. Da kwanaki ne, arba'ata ashhurin wa ashara, ba a yi magana jini ba kwata-kwata.
Haka.
Ci aka yi wata 4 da kwana 10. In kuma kina da ciki sai kin haihu. Haka ba a yi magana adadin yawan jini ba. A wajen magana takaba ba magana wajen saki da wajen idda shine ake maganan jini 3 ga mai yin jini. Wata 3 ga wacce bata jini. Haihuwa ga mai ciki.
Haka.
Amma wajen takaba ta mutuwan miji zaki wata 4 ne da kwana 10 in ba ciki. Inda ciki kuma zaki tsaya har sai kin haihu.
Wannan ta ce malam ina da yara da yawa, wani lokacin sai in yi ta ganin lema a tsakar ɗakina ko a kan gado. To ba na iya gane fitsari aka yi ko kuwa ruwa ne ya zube. Yaya zan yi?
Sai ki abin da ya fi zato a ranki da shi zaki aiki. Asali dai ruwa ne, sai an samu dalilin da za a ce fitsari ne. Asalin duk inda ka ga ruwa to asali ruwan ne. Ba za a ce fitsari ba ne sai an samu dalili.
Malam menene hukuncin wanda ya ce wa matarsa ba ni ba ke har abada? Aurensa yana nan ko kuwa? Daga Kasimu Isa Aliero, jihar Kebbi.
Za a tambaye shi me yake nufi, tunda ai al'ada ta nuna mutum yakan yi fushi ya ce wa matarsa ba shi ba ita, yana nufin ya yi fushi. Sai a tambaye shi saki yake nufi, ba za a yi la'akari da abin da fuqaha'u suka rubuta ba, za a yi la'akari da al'adar gurinsu. Idan ana saki da wannan kalma a gurin, to saki ya tabbata.
Haka.
In ko kawai faɗa ne da zage-zage da aka saba tsakanin miji da mata, ba a nufi saki da shi ba, tunda ba lafazin saki a ciki, to kaga ba za a ɗauke shi saki ba. A nan al'ada za ta yi tasiri akan wannan lafazi wanda asalinsa kinaya ne. Ba shi ba ita har abada a me, a aure ko a magana ko a wani abu daban. Kaga sai ya yi bayani, sai a tare shi, to kai me kake nufi? Ya ce, a to ko kun faɗa haka ga matan ku me kuke nufi? Sai ga haka ake ta yi a garin. Kowa yana ce ba ni ba kai, kawai ma ana faɗa ma aboki da aboki. Wallahi daga yau ba ni ba kai, kuma a shirya a ci gaba.
Eh, haka.
Kaga wannan ashe ba yana nufin saki ba, sai in ya nufi saki da haka sai a zartar masa da saki. Kamar yadda malamai suka ce akwai sarihi akwai kinaya. Kinaya shine lafazin da zai iya ɗaukan saki, zai iya kuma ɗaukan ba saki ba. Sarihi kuma lafazi uku ne wanda shari'a ta ka Alkur'ani.
Ƙarara kenan.
Wasarrihuhunna wa talliquhunna fariquhunna. Na rabu da ke, na sawwaƙe miki, na sake ki. Waɗannan lafazin guda uku su ne ƙarara Alkur'ani, tasrih da talaq da firaq. Amma duk ragowan wasu malamai sun ce duka ragowan kinaya ne. Wato za su iya zama saki, za su iya zama ba saki ba. Kuma sun faɗaɗa sun shigo da wasu lafazan da yawa cikin sarihi, sun kuma taƙaita lafazin kinaya. Wasu kuma sun shigo da kinaya da yawa sun taƙaita lafazin sarihi. To wannan duk ikhtilafi ne na fuqaha'u. Amma dai dole al'ada ta yi tasiri akan lafazin da mutum zai gaya matarsa. Yanzu an taɓa tambaya wani malami, aka ce malam me hukuncin wani ya ce min shege, me hukuncinsa? Sai malamin ya ce a duba waye, kai ma a duba waye kai. Idan wanda ya ce maka shege mutumin Kano ne, to sai a duba abin kirki kai ko kuskure kai. Domin mutumin Kano kana burge shi sai kai wannan shege ne. Kaga wani shegen ɗan ƙwallo, kaga wani shegen mai arziki. Shi fa ba wai shege yana nufin na sheganta mutum ba, shi burge shi kai kawai sai ya ce ma shege.
na sheganta mutum ba.
A nan kalmar shege ma kalmar yabo ce, kaga a nan ba za a ce za a kai shi kotu a yi masa hukunci ba.
Haka.
Tunda al'adarsa haka ta nuna. Zai zage ka amma kuma shi zagin ba lafazin yake nufi ba. Kamar da Larabawa za su ce maka sakilarka ummuka. To kaga kuma ba zagi suke nufi ba. To irin waɗannan su ake dubawa. Al'ada tana tasiri akan lafazi da idan ba sarihi ba ne sai a duba kinayarsa me ake nufi da shi.
Daga Amira Muhammad ta ce malam wane lokaci ne lokacin yin azkar ɗin yamma, bayan sallar la'asar ko bayan magariba?
Sannan kuma dan Allah ina son addu'ar yaye damuwa.
Zikiri yana farawa ne bayan sallar la'asar, lokacinsa na farko muhtarinsa kenan. Sannan kuma zai iya zama bayan magariba, zai iya zama bayan isha, amma dai an fi so a yi shi bayan la'asar daga nan zuwa dare, shine lokacin da bukuratan wa aciya ko sabah wa masa. To addu'a ko da mutum zai in ya shiga damuwa, su ma addu'o'in kala-kala ne. Akwai addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Akwai addu'a da Annabi ya koyar, la ilaha illallahu al-azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ita ma na addu'a ce da ake yin ta idan mutum ya shiga damuwa, irin su Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, irin su Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Duk waɗannan addu'o'i ne da ake yin su domin ɗauke damuwa. Irin su addu'an Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri rijali. In su Allahumma inni abduka ibnu abduka ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adalun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadari wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yawaita wannan addu'a, duk damuwar da kake ciki Allah zai yaye maka.
Masha Allah. Wannan kuma ya ce, Malam, mace na gani ina buƙatar in aura, amma kuma sai na samu tabbacin cewa lallai mahaifinta ɗan caca ne. Ya ce to na iya aurenta kuwa?
To me alaƙar cacan mahaifinta da aurenta? Matuƙar tana da kirki, tana da tarbiyya, tana da addini, ta haɗa sifofin da ake so mace ta haɗa na fili da na ɓoye, ta yi ba ruwanka da cacen mahaifinta. Cacen mahaifinta bai da alaƙa da ita. Saboda haka in kana son ta, ta cika shari'in da zaka aure ta, ka aure ta. Wataƙila hakan da zaka yi ma sai ya sa mahaifin nata ya daina cacan, domin mutumin kirki ya zo ya auri ‘yarsa ya ƙara mata ƙarfin tarbiyya, wataƙila ta hanyar nan ma mahaifin zai tunani ya daina. Da haka laifin da mahaifi yake yi baya shafar ‘yarsa in dai ita ba irin wannan abin take ko ta koya ba.
Na'am. Wannan kuma shi ma tambayar tasa ta yi kama da wannan ta baya. Shi kuma akara makalla macen ya gani yake son ta sosai, amma kuma ita ba ta son sa. Don haka sai ya kama kafa da mahaifiyar take ɗan rarrasan masa ita. Yace ya iya aurenta kuwa nan gaba ba za ta cutar da shi ba?
To lalle idan mace ba ta son ka, ka haƙura da ita. Domin aure babban ginshiƙinsa shine nutsuwa da soyayya da rahama. Matuƙar ɗaya daga cikin rukunan nan ya karye, to kada a fara. Domin mace ba ta son ka ba ta mantawa. Mun sha yin shari'a bayan shekara 30 mace ta zo ta ce ba ta son miji, a ce to me yasa? Ta ce tun farko ma ba na son sa. Ita soyayyarta da ƙiyayyarta a fili yake. In dai ta ce ba ta son ka, ka haƙura, akwai mai son ta, kai ma akwai mai son ka. Ka haƙura da ita, ka roƙi Allah ya cire maka ita a zuciya, ka je ka nemi wacce take son ka, ka aura, za ka fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nawan shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سجد سجوده